To fa, daga ƙarshe dai makarantar Noble Kids Academic wanda Abdulmalik yake jagorantar ta, mutumin da ya garkuwa da Hanifa kuma ya kashe ta, ta kama da wuta. A yau ne muka tashi da wani sabon bidiyo da ya karaɗe kafafen sada zumunta na makarantar Noble Kids Academic wanda take hannun Abdulmalik, mutumin da ya garkuwa da Hanifa kuma ya kashe ta. Mun ga yadda makarantar ta kama da wuta cikin dare. Ga dai sauran bayanai daga bakin mutane kamar yadda wannan al'amari ya auku a jiya da daddare. Amma kafin mu kai ga haka, muna so idan wannan shine karanka na farko a wannan tashar, ka danna alamar subscribe sannan ka danna ƙararrawa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu a kodayaushe. Idan kuma ka riga ka yi mana subscribe, muna so ka yi like ɗin bidiyon nan. Mun gode da kasancewa da mu da kuka yi. Ga bidiyon sai ku kalla.
Mu ta shafinmu na sashen Hausa na BBC kai tsaye daga nan jihar Kano, ni ka Khalifa Shehu Dokaji nake ina daidai nan unguwar Kawaji wajen makarantar Noble Kids Comprehensive College, wadda take makaranta ce wacce malamin nan da ake zargi da hannu a kisan Hanifa Abubakar, wacce ita ce makarantarsa ta biyu da yake da ita, wacce take nan unguwar Kawaji Dakata. Kamar yadda kuke gani, a cikin daren jiya rahotanni suka fito cewa a wasu matasa da ba a san ko suwaye ba, kamar da rundunar 'yan sanda ta jihar Kano ta faɗa cewa sun wato an sa wannan makaranta tasa wuta, wacce kuma bayan an saka mata gota, amma babu wanda ya samu rauni ko wanda ya rasu, kuma sannan babu wanda aka iya kamawa. To kamar yadda kuke gani, ga baki ɗaya saman wannan makaranta a ƙone yake, babu komai gashi nan, wadda da taimakon rundunar 'yan sanda ta jihar Kano da kuma al'ummar wannan gari a mazauna na unguwa aka yi nasara aka kashe wannan ta. Kamar yadda na ƙasar, amma da alamu babu kusan abin da ya same shi, sai dai kawai 'yan gilasai da aka fasa, wadda kuma a rufe take da kwaɗo, babu damar wani ya shiga cikinta. Wanda kuma tun dama ranar da aka ce an yi kaman, jama'a suka yi ta nuna damuwarsu da ɓacin ransu kan yadda suke ganin cewa ya kamata a ce an ɗauki mataki a kai, sai dai rundunar 'yan sandan dai ita ce ta yi ƙoƙari ta hana mutane shiga. Wadda kuma kamar kuke gani ga su nan, don matasan ana zargin waɗanda suke fushi ne ko da gangane da abin da ya sami ita Hanifa. Da kuke gani ga jama'a nan, kowa yana zuwa, in ya zo wucewa na tsayawa yana gani don ya ga abin da yake akwai, wasu kusa wasu kuma daga nesa. Wanda zan yi ƙoƙari yanzu in sami wasu daga cikin mazauna wannan unguwa domin mu ji ta bakinsu dangane da yadda abin ya kasance. Wasu daga cikinsu dai daga bayanai da na tattara na cewa lamarin ya faru ne a tsakar daren jiya, wacce kuma suna cewa an ɗan samu kwai bambancin lokacin da lamarin ya faru. To ga wani ban Allah, malam, zan son jiya sunanka?
Sunana Kamal Ishaq Musa.
To kamar ya aka wani abu ya faru?
To wannan abu dai cikin dare, irin kamar ƙarfe 1 zuwa 2 dare, aka samu wasu da ba a san ko suwaye ba suka zo suka ƙona gurin nan.
To kamar ya aka to aka ta kashe wutar?
To mutanen unguwa ne dai suka fito suka kashe, sakamakon 'yan kwana-kwana da ba su samu sun zo ba, sai mutanen unguwa su ne suka zo suka kashe.
To kai da kai aka kashe wutar?
A'a, ni bana gurin lokacin ma, ni na yi bacci.
To ga wani shi ma da yake, malam, zan son jiya sunanka?
Sunana Yasir Abdullahi.
To kai Malam Yasir, ya yanayin, kana da masani abin da ya faru?
Eh, kamar dai ƙarfe 1:30 zuwa ƙarfe 2, wasu wanda ba a sani ba suka zo suka cinna wannan makaranta mai suna Noble Kids wuta. Sannan kuma aka yi ƙoƙarin kiran 'yan kwana-kwana, ba su samu dama sun zo ba, sai mutanen unguwa ne suka zo suka taimaka suka ƙoƙarta suka kashe wutar.
To sanda da aka ce akwai waɗanda suka yunkurin za su yi, 'yan sanda da akwai su a nan wajen, shin janye su aka yi, tashi suka yi jiya ba su zauna ba ne koya?
Eh, gaskiya saboda sun ɗan kwana biyu a gurin ne kuma sun ɗan gaji. Shi yasa aka samu matsala ma ranar jiyan kenan, suka ja baya daga gurin ko suka tafi wani gurin ne ko patrol ne, tun da cikin dare ne. To su kuma dama matasan nan waɗanda ba sani ba, su dama burin su dama kawai su ƙone makarantar, su suke su ɗan samu dama dama, shi yasa.
To ga wani shi ma, malam, zan son ja sunanka?
Sunana Aminu Muhammad Jaji.
To kai da kai aka kashe gobarar?
A gaskiya ba da ni aka kashe ba, amma dai gaskiya cikin dare aka kashe wutan nan.
Wurin ƙarfe 1 zuwa ƙarfe 2. Saboda duk mun ji dai motsin mutane dai, amma gaskiya mu dai ba mu samu damar fitowa ba.
Tsoro kake ji ko me?
Eh, to ba wani zai tsoro tune dai lokacin aka san dai kowa yayi bacci wani ƙarfe 1 ko ƙarfe 2, ka ba da ma mutum ya ne fito.
To sai dai kamar lokacin da na je waccan ɗaya makarantar tasa tana nan, babu wani abu da ya same ta, komai yana tafiya normal. Wadda kuma ga wani ban Allah shi ma da na gan shi. Malam, zan so in ji a sunanka.
Sunana Ahmad Umar.
To malam, ya me zaka, wani ƙarin bayani zaka yi mana?
To, ƙarin bayanin da zan yi, kamar yadda kake gani wannan wuri, a bisa ga abin da ya gabata tun bayan faruwar shi wannan al'amari, mutane sun yi ta ƙoƙarin kaiwa wannan waje farmaki tun rana ta farko, ranar Alhamis kenan, 20 ga wata na wannan Janairu, suna ƙoƙarin ƙona wannan wuri, kuma iya bakin ƙoƙari jami'an tsaro sun yi da aka zo aka tirke su don kar wannan lamari ya faru.
Kai da abin da ya faru jiya kana nan?
A bana nan gaskiya.
To kamar da kai dai aka kashe wutar kenan?
A'a, babu ni ma aka kashe wutar. Kawai dai abin ya faru tsakar dare ne, kuma da garin Allah ya waye aka zo aka ga yanayin abin yadda ya faru. An da yi kwalala, jami'an tsaro da 'yan kwana-kwana sun zo sun kawo an kashe wuta, amma iya saman makarantar ne ya ƙone, ƙasa da bencina da kayayyakin karatu na ɗalibai da sauransu duka yana da lafiya kalau. Iya sama ne kawai ya samu matsala.
To ga wani malamin shi ma da na gan shi, shi ma ya zo kallo. Malam, zan so in ji a sunanka.
Sunana Bashir Ahmad.
To kai mazaunin wannan unguwa ne?
Mazaunin nan unguwar ne.
To ya kuka yi kuka kashe wutar nan?
To, magana ta Allah, ni dai bana na aka kashe wutar. Yadda kowa izo i waye gari iganta, ni ma haka na zo na waye gari na ganta. Sai dai ba mu ji daɗin abin da wani al'amarin da ya faru ba.
Me yasa?
Sabida ba a kyauta ba, kuma sabida mamallakin gidan nan ba shine mamallakin makaranta ba. Mamallakin makaranta daban, mamallakin gida daban. Sabida kuma abin da ya faru sai dai addu'ar Allah ya saka musu da alkhairi. Ko ta zalunci an zalunce su.
To masu sauraro ba masu bibiyan mu ta shafinmu na sashen Hausa na BBC, kamar yadda kuke gani, al'umma ne suke wannan. To ga wani shi ma da malamin da na gan shi, zan so in ji a sunanka. To wannan shi yana kaucewa, bai san cewa komai. So kamar ana cewa za mu iya shiga ciki, akwai hanyar shiga. Kamar da dai wasu suke figata mutane ne dai ga su nan kamar da kuke gani ta ko ina suna ta tururuwa suna zuwa don wannan makaranta. Wasu suna da yawa suna so su gani. To gashi nan, to ga nan wajen gashi alamu na yadda gurin yake. To ga ƙasa da yadda suka ambata babu wani abu da ya same shi, sai dai kawai benen ne abin ya shafa. Wanda kuma kamar da na ambata dama sai dai fashe-fashe na gilasai shine aka yi, wanda game da kawai wannan duk irin gawayi ne na katakwaye da suka ƙone, da kuma kusan babu wani abu da kake ji a wannan waje da yake tashi banda ƙauri na ainihin wannan gobara. Ga su nan duka ajujuwan suna nan, babu na ƙasa ba abin da ya same su illa dai saman. To can ɓangaren ma shi ma na biyu na ginin da ke cikin wannan makaranta babu wani abu da ya same shi. Amma sai dai duka gashi nan dai da alamu rundunar 'yan sanda da kuma al'ummar gari su ne suka yi ƙoƙari suka kashe gobarar da ta faru a daren jiya. Ni Khalifa Shehu Dokaji nake tare da ku daga nan, wadda kuma to ga wani bawan Allah shi ma, ga wasu shi ma. To da dama dai gashi nan dai mutane ke ta shigowa wannan guri suna kashe kwarkwatarsu.
Yara suna shigowa ana ɗiban musu abu.
To.
Kai duk wanda ba abu zai ba dan Allah ya fita.
To wannan da alama jami'an vigilante ne. To malam, zan so in ji a sunanka. To yana ya kaucewa 'yan jarida. To masu sauraro, haka dai wa masu bibiyan mu ta shafinmu na sada zumunta na Facebook na BBC Hausa. Wannan makaranta ita ce makaranta ta biyu baya ga ɗaya makarantar da take mallakin Wadda take mallakin wato shi wani malamin da ake zargi da hannu a kisan ita Hanifa Abubakar. To masu duka duka nan za mu sallama da ku. Ni Khalifa Shehu a madadin Aliyu Abdulbaki Aliyu Jari da kuma editan mu na sashen Hausa na BBC Ali Tanko. Ni Khalifa Shehu Dokaji daga nan Kano nake cewa a mu wuni lafiya.